Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Mahaƙa TV. Idan yau kuka zo tashar Mahaƙa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan tasha mai albarka ta Mahaƙa. A yau za mu kawo muku amfanin 'ya'yan zaitun da maganin da suke da kuma yaya ake amfani da su. Ku biyo mu cikin bidiyon mu, kar ku manta da subscribe da like idan yau kuka shigo. Zaitun dai wani 'ya'yan itace ne wanda Allah ya rantsuwa da su a Alkur'ani, wanda suke da matuƙar amfani, wanda ba kowa ne ya san yaya ake amfani da shi ba. Mutane dai kawai suna ganin zaitun, wasu ma suna ci ba su san me yake ƙarawa ba ko kuma me, su dai sun san magani ne. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo namu a yau, za mu nuna muku amfaninsa. Kaɗan daga cikin fa'idojin da zaitun yake: yana gyara fata. Zaitun yana gyara fata matuƙa ga masu irin shafe-shafen mai wanda ba su san da me aka yi shi ba. To ga dama ta samu, kawai ka ci 'ya'yan zaitun, ki dinga cin zaitun ko ka dinga cin zaitun, za ka samu kariya daga fatar ka, kuma sannan fatar ka za ta yi shining, ta dinga kyau, tana ƙara lafiya ita kanta fatar. Ga masu fama da matsalolin ido, zaitun yana magani sosai. Idan kana cin zaitun yana ƙara ƙarfin ido, yana ƙara lafiyar ido. Ga mai fama da ciwon ido ma, insha Allahu idan ya ma'amalanci yawan cin 'ya'yan zaitun zai samu kariya kuma zai samu lafiya daga matsalar ido. Wannan kaɗan kenan. Sannan zaitun yana maganin hawan jini, yana sauke shi kansa hawan jini. Sannan idan mutum ba shi da shi, yana preventing, ko in ce yana ba da kariya daga kamuwa daga ciwon hawan jini. 'Ya'yan zaitun kenan. Sannan akwai sauƙaƙa zafi na jiki, ko kuma in ce ciwo, ga masu ciwo wanda an rasa kansa, an rasa me ya za a yi, idan kana mu'amala da cin 'ya'yan zaitun, insha Allahu za ka samu lafiya da izinin Allah. Sannan 'ya'yan zaitun bugu da ƙari yana maganin kamuwa daga kansa. Ga masu kansar ita kanta, idan ka mu'amalanci cin 'ya'yan zaitun, insha Allahu za ka samu sauƙi da waraka da yardar Allah. Sannan yana maganin kamuwa daga kansar breast cancer, ma'ana kansar mama. Idan kana amfani da 'ya'yan zaitun, da yardar Allah za ki samu lafiya. Sannan kuma a bugu da ƙari, abin da zaitun yake, masu yawan tumbi da masu yawan ƙiba irin ta dame su, suna yawan jin nauyin jikinsu, exercise an yi, an yi, an yi. To idan ma kana exercise ɗin, ba a ce ka daina ba, ka ci gaba da exercise, amma ka mu'amalanci cin 'ya'yan zaitun. 'Ya'yan zaitun yana weight loss, kamar za ka samu jikinka ya sauka, ka dawo neat, jikin ya dawo daidai da yadda za ka ji daɗin rayuwarka. Sannan ga masu son gyaran gashi, shi ma ta wannan ɓangaren zaitun kowa ya sani mansa da shi kansa ake bacin shi naman zaitun ɗin kashi guda ɗaya ne ƙwallo, kun san akwai ɗan ƙwallon ciki, to shi ne wanda ake matsewa ake yin mai, yana ƙara tsayin gashi. Sannan idan kana cin 'ya'yan zaitun yana ƙara wa gashin ki lafiya, za ki ga yana tsayi, yana ƙara yawa, ba sai kin je kina shafe-shafen abin da zai je ya baki side effect ba. Wannan natural magani ne daga Allah wanda ba sai kin je kina mu'amala da sauran sinadarai masu kashe lafiyar jiki da karya garkuwar jiki ba. Wannan zaitun magani ne matuƙa. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin fa'idojin da zaitun yake yi. Wannan kenan mun kawo muku amfanin ganyensa, za mu ci gaba da kuma kawo muku ci gaban fa'idojin shi kansa 'ya'yan zaitun ɗin, saboda wannan kaɗan kenan daga ciki wanda ba ka isa ka faɗi irin abin da 'ya'yan zaitun yake yi ba. 'Ya'yan zaitun yana magani da dama, kamar yadda muka gaya muku, masu yawan fama da hawan jini su mu'amalanci cinsa, masu yawan fama da kansa su mu'amalanci cinsa, masu yawan fama da nishi irin kitse ɗin nan ya ma yawa, ka yi ƙiba, ka mu'amalanci cin zaitun, yana ƙara lafiya. Masu son gyara fata, nan ma muka ce ku dinga cin zaitun. Yadda ake cinsa shine, masu son gyaran fata za su dinga cinsa kamar ƙwaya huɗu haka zuwa biyar da safe kafin ka ci komai, da daddare ma ka ci, ko kuma da rana ma idan ka samu time, aƙalla dai ka dinga cinsa sau uku. Insha Allahu matsalar ido, matsalar fatar da duk wannan matsalolin da muka lissafo, idan kana yawan mu'amala da shi, insha Allahu za a samu waraka. Idan kuka zo tashar Mahaƙa, abin da muke so da ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Sannan kar ku manta da yi mana sharing ɗin bidiyon mu cikin group group na WhatsApp, na Facebook, da 'yan uwa da abokan arziki. Wannan abu ne mai matuƙar amfani kuma sadakatar jariya ce, idan ka yi shi za ka samu lada da yardar Allah. Tashar Mahaƙa tashar ku ce, sai mun kuma tashar mu ce, sai mun sadu da ku a bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da like, sannan ku dinga mana comment Duk mutumin da yake da tambaya sai mana comment a description, mu kuma insha Allahu duk sanda muka hau online za mu bashi amsarsa take. Mun gode.